Malam, yanzu wani ga irin bayanan da ka ɗauko ɗinnan, na tabbatar da masu kallo da sauraro za su tabbatar da cewa wanda yake maganan nan fa masanin fanni ne. Tunda masana suna cewa man takallama min gairi fanni faqad ata bi ajaibin. Duk lokacin da mutum yake magana a fannin da ba nasa ba, to wannan ya zo da wani abun ban mamaki, wani sabon abu. Amma daga wanda suke biye da mu a makon da ya gabata zuwa wannan mako da muke ciki, sun tabbatar da ilalle malam gwargwado alhamdulillah ana da bincike a wannan fanni. Yanzu wani in ya ji malam darasin da muka yi kusan makonni 2, sai ya je yana so ya ilmanci wannan ilimi. Shi wani ilimi ana koyansa ko koya abin yake?
Ana koyar sa bana. Ai abin da ake koya ne.
Na to menene matakan sanin wannan fanni na ɗibbin na bai? Me matakai ɗin kenan in mutum na son ya sani? Wani matakai zai bi?
Na farko akwai matakai guda biyar da ya kamata mutum ya san su.
Guda biyar. To
Na farko, ya iya fahimtar harkar lafiya aiki ne guda biyu a gwame.
shi ita harkar lafiya.
Akwai ɓangaren nazari, akwai maganan aiki. Theoretical abubuwa na nazari, kawai ka ɗauki takarda ka karanta ko ka shiga aji malami ya rubuta ma a allo abin nan, wannan nazari ne. Ka gane? Ɓangare na ɗaya kenan. Ɓangare na biyu shine ka je asibiti ko wajen kulawa da lafiya ka koya a aikace.
Na'am.
To da haka ake koyo, ka haɗa abubuwa guda biyu. Ka karanci abin a nazarce kuma ka je abin a aikace. In duk ilimin kiwon lafiya, ina ganin ba ilimin kiwon lafiya ba, duk wani ilimin da yake da ɗauke da wa'annan abubuwa in ba a yi ba ba a san shi ba. In baka misali?
Na'am, a ba da.
Bari mu baka misali akan gado, tunda kaga a Sunna TV ina maganan kan gado.
Na'am.
To ina tabbatar maka komin hadda mai hadda akan ilimin gado, idan baya raba gado labari yake ji.
Oh, komai ilimin.
Komin haddan da kai a ilimin gado, ayoyi gaba ɗaya ka haddace, hadisai gaba ɗaya ka haddace, furu'a da littafan fiqh ɗin nan ka haddace, in matsalar ta zo gabanka baka iya warwarewa ba, baka san shi ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Akwai sarƙaƙiyan da idan aka zo aka ce maka to ya za ka yi da wannan matsalar, to ya za ka yi? Ba ka je ka koya ba a aikace wajen masu waɗanda suka iya. Haka wannan al'amarin yake. Idan ka je, inda misali yanzu ka ɗauki littafai, in ba ka misali littafi ɗaya, ɗauki ɗibban nabawi na wanda ya fi shahara na Ibn al-Qayyim, ka karanta sau 1000, ka haddace ma duk abin da ke ciki, amma fa akwai abubuwan da kai ana ma faɗi ne baka san su ba. To ya za ka yi?
Ka haɗa su tunda baka ma san su ba.
Baka san su ba. Kawai ka karanta ne. Ba a je an nuna maka wannan shine kaza ba. To ka ce mene? Ina jin na akwai maganar da aka yi akan kwalli satin da ya wuce.
Kwalli, tozali.
Estimate. Da kwalli da estimate, da kwalli da tozali. Abu ne ɗaya? Kwalli daban, tozali daban. Kwalli dunkulallen abin, tozali garin. Ka gane? To lokacin da aka yi ma, lokacin da hadisin ya zo, yana magana akan kwalli ne ko kan tozali. Kana buƙatan ka san haka. So ba karanta hadisin ba ko abin nan, ka gansu a aikace kuma ya ma ake. Sai ya ce maka maganin ciwon ido ka haɗa tozali, ka samo kwalli kai tozali, sai ka haɗa da zamzam. Kawai na ce maka haka. Sai me? A wani irin ciwo ma? Kuma ya ake yi? Me ya sunnar Manzon Allah a kai game da wannan sawa din? Ya ake samu, ya ake tanadan tandu din? Ya ake samun mashayi din, da me ake mashayi? Kaga ilimi ne. So ana buƙatan a san wa'annan abubuwa. Saboda haka abu na farko da ya kamata mutum ya sani kenan, na ilimi na nazari da ilimi na aiki dole sai an gwama. Haka magabata suka yi. Duk waɗanda ake jin sun shahara a aikace sun yi shi, a aikace sun shi, a nazarce.
Shine ake cewa nazari shi ke bayyanar da aiki, aiki shi ke bayyanar da nazari. Wato ma'ana suna cakuduwa. Ka fahimta?
Na'am.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai buƙatar mutum ya san gangan jiki kuma mutum ya san ruhinsa.
Oh, sai mutum ya ilmanci gangar jiki. Da ruhi.
Ya kuma san ruhinsa.
To.
Dole ne ilimin gangan jiki, dukkan fannoni da aka sani na ilimin gangan jiki, da gaban jiki, da tsokokin jiki, da hanyoyin jinin jiki, da jijiyoyi na lakka na jiki, da matsalolinsu, da yadda ake gane matsalolin nasu. Duk wannan na jiki kenan. Sai ka koma ruhin jiki, yadda ake samun matsala a gangan jiki haka ake samun matsala a ruhi. Shi yasa maganin dole ne ya zamanto fannin ila akwai abubuwa na zahirin jiki, akwai na ruhi. Dole ne mutum ya ilmantu. Mafi yawa abin da aka fi sani shine zahirin jiki. Ba a cika sanin ruhin jiki ba saboda malamansa ba su da yawa ko a abin nan.
Shi ruhi ɗin nan.
Eh, malamansa ba su da yawa.
Eh. Na'am.
Ba akwai su fa. Kuma ko a zaure din ba kowane malami ba ne ke iya karantar da kai ruhi. Shi ma akwai malamin da shi kuma sai ya karanci wani fanni a karatun zai iya sanin matsalar ruhi. Ai ko tsarin na boko, don ka sami physician dole ne ka ce shi psychiatric ne. Psychiatric doctor daban yake. Ko? Muna cewa likitan damuwa, likitan ƙwaƙwalwa, ko da yake muna cewa likitan mahaukata ba daidai ba ne.
Eh.
Likitan ƙwaƙwalwa ne ko? Abubuwan da yake shafin kwa. Akwai general knowledge da shi likitoci su karanta, akwai specialization. Wanda ya doshi kwanya ko kwanya ya zai nazarin abin da ke cikinta daban, akan al'amari na mu'amala da damuwa shi kuma daban. Ka gane? To a nan ɗin wanda yake wannan nazarin likita ne. Amma sai ya taso can sai an je wani maraba sai ya ɗauki nashi hanya.
Sai da ɗauki tashi hanya.
Kamar yadda shi ma wani zai ɗauki nashi hanya daban.
Eh.
Likitan fata ya ɗauki nashi hanya, likitan ƙashi ya ɗauki nashi hanya, maganan masu amsar haihuwa ko likitan ya ɗauki nashi, haka dai.
Eh. Eh. Ungozo
To shi ma likitan ƙwaƙwalwa zai ɗauki nashi hanya. To shi ma a likitan kwakwalwan kashi kashi ne, wanda ƙwarewan kashi kashi ne. To wanda ya shafi ruhi a nan ɓangaren shi kuma daban yake.
Ai na so wani zai ci to ya kamata malam ka tambayi malami ya shi wannan fanni na ruhi yake. Ina ta duba abubuwan da ke gaban mu da yawa kuma amma wannan ba ko malam zai so ya haska.
To a'a, ina zuwa, bari in ƙara ke guda uku.
Eh. To a ƙara shi.
In Allah bai za ka yi magana kana son ka san wannan ba kawai cikin ɗan minti ɗaya biyu zan iya maka bayani.
To na ma.
Na uku shine sanin cutuka da tasirinsu.
Na.
Mecece cuta, yaya take kasancewa, tana da rai, ba ta da rai, tana da iko, ba ta da iko. Akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, la adwa. Ka tana da hadisin? Mashahurin hadisi ne. Wala hamma. To kalmar la adwa menene ake nufi? Ana nufin a tsari na aƙidar musulunci, a tsari na aƙidar musulunci, ita cuta ba ta da ikon kanta, ba ta da tsari irin na cewa bari in je in cutar da wani. Rayuwarta take, kai ne kake zuwa ka haɗu da ita.
Na'am.
Ka gane? Wannan shine abin da musulunci yake ne. So kar ka ce wai kurwan wani ne ta zo ta abin nan, kurwan ma kaza kaza, a'a. In dai cuta ce, cutan kai ne ka je ka haɗu ta, wasu circumstances ne yasa kuka haɗu. So ita da kanta ba za ta je ta ce bari in je in cutar da Abdulkarim ba. Abinda musulunci yake so ya nuna kenan. Saɓanin waɗanda suke cewa a da, kuma ina har yanzu akwai wanda suke cewa ai akwai abu kaza, wata cuta da take zuwa ta dinga neman wanda ya yi kaza zai cuce ta mashi lahani. Wannan a musulunci babu haka. Duk cutar da ka gani haɗuwa da ita aka yi, a nemi yaya aka haɗu da ita. Ko me ce ita, akwai yadda aka haɗu da ita. Ka fahimta?
Kuma yaya cututtuka suke yin tasiri a jikin mutum, hanyoyin tasirin cutuka daban suke. Kamar yadda aka san akwai cuta, akwai na zahiri, akwai na ruhi.
Ita cuta ɗin kanta.
Eh, akwai cutuka na ruhi, akwai kuma cutuka na zahiri. Ka gane? Sa'annan magunguna shi ma haka nan. Dole ne za a je a karanci magunguna tun daga wannan fannin magungunan ana sakaci da shi. In ka san da yawa, Allah sa ba cika baki nake yi ba, sai in ce da yawa in da za ka zauna da su akan sanin magunguna da matakan da sauransu, sai ka ga a cikin mutum 10 mutum biyu ne kaɗai suka san magunguna.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ban mantawa early 80s, kusan 1982 ko 83, akwai wani mutum da ya firgita ni. Na je ina nazari, ina tambayansa akan al'amarin magani. Na ce, to wai ya kake gane magani na cuta in an zo wurinka? Wani mutum ne mai maganin gargajiya. Wallahi a lokacin mashahuri ne, ana ganin girmansa. Sai ce, ai Malam Abdulkarim, shi yadda duk jikin mutum idan aka zo aka faɗi cuta, za ka lura da ɓangaren da take ciki, sai ka kalli ganyen da ya kama da wurin, shine maganin. Amma ka gane wannan? Ilimi ne?
Na'am.
Cuta yanayinta a jiki ɗin mutum, sai ka kalli ganye, ka gane? Mai kama da irin wannan, wai faɗinsa shi ne maganin wannan cutar. Ai babu ilimi a ciki, wahami ya yi yawa. Sa'annan a lokacin yake faɗi, nake tambayan sa littafai da zan koyi abubuwa, don ina so in san littafan da zan yake karantawa. Ya faɗi wasu magunguna a yankin da yake, sai dai ya samu labarin littafin, amma babu shi.